Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da Zainab Raji TV. Za mu fara shirinmu nan ne akan lafiya. Lafiya da ta shafi zamantakewar aure tsakanin mata da miji. Lafiya arziki ce, idan babu lafiya baka da komai. Idan baka da kuɗi kana da lafiya, ka ƙara gode wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, domin lafiya ita ce jigo a rayuwa. Idan Allah ya barka da lafiyarka, ka gode masa. Wannan shirin tamu na lafiya uwar jiki, ma'ana health is wealth. A yau za mu fara ne da gaban mace. Yaya lafiyar gabarki take? Wari take? Ƙamshi take? Yaya take? Shin gabanki na wari baki damu ba? Dan kina tunanin mai gida bai ce komai ba? A matsayinki na ɗiya mace, fuskarki, kyawunki, fatarki suna da muhimmanci, amma inda ya fi muhimmanci ga mai gida shine idan kin tabbatar kin tsaftace gabarki, domin wannan shine ya sa kika zamto mace kuma za a kira ki mace. Akwai mata kyawawa da dama, amma wacce tafi ni'ima ita ce mace. Tsaftar gaba da kuma yadda za ki kawar da warin gaba. Abin da za mu yi magana a kansa kenan. Kuma a shi wasu shirinmu da mu iya kawo gaba, ba iya mata ba, za mu yi magana a kan maza ma. Yadda za ka ƙara wa kanka ƙarfi, yadda za ka ƙara wa kanka kuzari da sauransu. Amma a yau, a gafarce mu, za mu yi magana akan uwar gida ne da kuma yadda za ta tsaftace gabanta. Abin da ya kamata ki fara nema su ne abubuwan da ake amfani da shi a yau da gobe a gida. Domin da yawa ba su iya zuwa su yi wa masu sai da kayan mata magana. Wanda ni na kasance ɗaya daga cikin masu sai da kayan mata, kuma na ga wasu da ƙyar suke iya maka magana. A hakan ma sun samu courage kenan. To balle uwa uba a ce waɗanda sun gagara fitowa su yi magana, ko kuma waɗanda za ka samu ka ce musu ga kuɗin kayan, amma ba su da halin saya. Ya za su yi kenan? Shin za su ci gaba da zama a gida ne? Wannan matsalar na ci gaba da cin su? To, mu dama mun ce muna gyara aure ne. Shi yasa na fito da wannan shiri domin a gyara aure kyauta tare da abubuwan da kike amfani da shi a yau da kullum, uwar gida. Abu na farko da za mu fara da shi shine kanumfari. Kanumfari abu ne wanda mata suke amfani da shi a matsayin abar ƙamshi a cikin abinci. Su farfesu, in za ta yi zoɓo, in za ta yi kunun aya, in za ta yi kamu, akan sa kanumfari a cikin gero, dawa da masara a kai markaɗe. Amma a yau kanumfarin nan za ki yi amfani da shi wajen gyaran jikinki. Ta yadda za ki yi amfani da shi shine za ki nemi kanumfarinki ko da a ce cokali 3 ce. Ya isa, domin kanumfari aba ce mai tsada, gwangwami ɗaya ma ya kaci kuɗinsa. Abu na biyu da za ki nema shine apple cider vinegar. Apple cider vinegar ita ce kal tufa. In kika je Islamic medicine ki tambaya kal tufa, za a baki. Abu na uku da za ki nema shine tafarnuwa. Tafarnuwa wasu sukan ce yana wari. Amma tafarnuwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗauke wa mace warin gaba. Idan kin gagara sayan kal tufa, amma ki samu ko da kanumfarinki ne ta ₦50 da kuma tafarnuwanki ta ₦50. Tafarnuwa ta ₦50 ma ta miki yawa. Wa'annan abubuwa biyu za ki yi amfani da su. In kina son ƙari kuma kina iya amfani da ganyen magarya. To bari mu yi muku bayanin yadda za ki haɗa wa'annan abubuwan wajen kawar da warin gaba. Ganyen magarya, in kika je inda ake sai da kayan gargajiya ki nemi ganyen magaryanki ko da na 50 ne. Ki daka shi ta yi laushi ligib. In kika daka shi, ki daka kanumfari. Sai ki haɗa wa'annan biyu, ki nemi ruwan zafin ki ya ɗan tafasa na minti 5 tare da wa'annan abubuwa biyu a ciki. Sai ki zauna a cikin ruwan ɗumin nan mai ɗan zafi na tsawon minti 30. In kika zauna a ciki na tsawon minti 30, bayan kin fito, ki tsaga tafarnuwanki gida biyu ko uku ko huɗu. Kar ki ji tsoron ko zai mune, ba inda za ta je. Sai ki yi inserting ɗinsa na tsawon 24 hours ko kuma awa 12. Bayan ya yi wa'annan awa 12, mafi sauƙi kina iya kwana da shi. Da safe ki wanko da shi da ruwan ɗumi mai ɗan zafi. Ki sake samun wannan ruwan kanamfari da kuma ruwan lalle da kuma ruwan ganyen magarya, sai ki ƙara zama a ciki. In kika yi haka na tsawon sati guda, za ki ga cewa gabanki ya kama ƙanshi ƙanshi, kuma warin nan da take yi ta kau. Kanamfari yana da abubuwa da dama da take yi. Zan ƙara miki ta wani ɓangaren. Kanamfari yana maganin sanyi. Idan mace tana da sanyi a jikinta, to tabbas kuwa gabanta zai yi wari. Shi yasa muke ba da shawara ga mata da dama a dinga neman flax ɗin ruwa, ya kasance kin tafasa shi da kanamfari kina ajiyewa a banɗaki. Duk sanda za ki yi tsarki bayan kin yi fitsari, ya kasance kin yi tsarki da shi. Kuma bayan al'ada a kowane lokaci kina zama a cikin ruwan kanamfari na tsawon minti 30. Wayannan abubuwan za su taimaka wajen ganin cewa gabanki baya wari, sai dai ya dinga ƙamshi. Sannan panties ɗin da kike amfani da shi, ruwan apple cider vinegar kina iya jiƙa su da shi, wato ruwan kaltufa kenan. Ki haɗa da gishiri, ki haɗa da toka, ki wanke su su yi tas. In kika wanke su sai ki shanya su a tsakiyar rana. Hakan zai kashe duk wata ƙwayan cuta da ke jikin wannan pant ɗin. Domin idan akwai sanyi ko ma'ana infection a jikin wa'annan panties ɗin, sun riga da sun mutu, ba za su dawo gabanki balle su ƙara sa miki sanyi har gabanki ya dawo yana wari ba. Kanamfari a zauna a cikin ruwa mai ɗumi. Sannan kanamfari kina iya shan shi a koda yaushe. Abu ne mai muhimmanci, akwai abubuwa da dama waɗanda za ki iya amfani da su. Amma a yau da iya abin da za mu kawo muku kenan. Ku dakace mu a shiri na gaba, za mu yi magana akan maza. Abin da uwar gida za ta dafa wa mai gida ba tare da ya sani ba yana sha domin ƙara masa ƙarfin kuzari. Sannan shi mai gida da kansa idan ya samu daman kallon wannan bidiyon, abin da zai yi da kansa wajen ganin cewa ya samu ƙarfin kuzari. To, a iya abin da za mu kawo muku kenan. Ni ce taku a kullum Zainab Abdullahi Raji. Ku kasance da mu a shafinmu na Instagram wato Zainab Raji Blog. Sannan ku kasance da mu a YouTube channel ɗinmu wato Zainab Raji TV. Sannan ku kasance da mu a shafinmu na Facebook ma'ana Zainab Raji TV. Muna da group a Facebook Zainab Raji Diary. A nan mun kan kawo muku labarai ne game da ma'aurata da abubuwan da suke fuskanta. Ina ce da ku bi salam.